الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Almuharram, shekara ta 1442 hijiriya, wanda shine ya dace da 23 ga watan 8, shekara ta 2020 miladiya. Muna darasi na 69 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasaru Zadul Ma'ad na Shekhu Dawatul Islamiyya Muhammadu ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna magana ne akan abin da ya shafi shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da saka suna da alkunya. Malam ya ce a gabar zance na ƙarshe a wannan fasali da muka fara karantawa fi madi sallallahu fil asma'i wal kuna, ya ce walamma kana al-ismu al-hasan yaqtadi musammahu, qala sallallahu alaihi wasallam li ba'd al-arabi: ya bani Abdullah, inna Allah qad ahsana ismakum wasma abikum, fanzur kayfa da'ahum ila ubudiyyati Allah bidhalik. وتأمل أيضا الستة المبارزين يوم بدر، فالوليد له بداية الضعف، وشيبة له نهاية، وعتبة من العتب، وأقرانهم علي وأبو عبيدة والحارث، الألو والعبودية والسعي الذي هو الحرث. ولذلك كان أحب الأسماء إلى الله ما اقتضى أحب الأوصاف إليه، فإضافة العبودية إلى اسمه الله والرحمن أحب إليه من إضافتها إلى القادر والقاهر وغيرها. وهذا لأن التعلق الذي بين العبد وربه إنما هو العبودية المحضة، والتعلق بين الله وبين العبد بالرحمة المحضة، فبرحمته كان وجوده وكماله. والغاية التي أوجده لأجلها أن يتألهه وحده محبة وخوفا ورجاء. Malam ya ce yayin da ya zama wato al'ismul hasan, kyakkyawan suna, ana sa ran wato ma'anar wannan kyawun suna ya bayyana ga wanda ake ambatansa musamman da wannan suna. Tasirin sunan mutum da kuma ɗabi'arsa da shi kansa. Sai manzo Allah yake cewa ya ku wato wasu Larabawa ne, ya ce da su: ya ku bani Abdullah, inna Allah qad ahsana ismakum, Allah ya kyautata sunanku da sunan babanku, Allah ya kyautata sunanku da sunan iyayenku. Ya ce ka duba yanda ya ce ya bani Abdullah, da'ahum ila ubudiyyatillahi bidhalik, ya kiraye su zuwa ga bautar Allah da wannan suna. Duk wanda aka ce da shi Abdullahi, to ana sa ran kenan ya zama bawan Allah mai bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan gaba ne don ya nuna mana shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan ambaci mutum ko mutane da sunan da yake tsammanin tasirantuwan wannan suna a tattare da su. In aka ce da kai Abdullahi, to ana tsammanin ka zama bawan Allah mai bauta. Kuma ka lura abin da ya samu ko ya faru a lokacin yaƙin Badar shine wa ta'ammal aidan as-sittatal mubarizina yawm Badrin, mutum shida da suka fito suka gwabza a ranar yaƙin Badar. Haɗuwarsu fara yaƙin nan da aka yi da su a matsayin zakarun gwajin dafi.
Akwai tasirin sunannakinsu, gashi nan kamar yadda za ku gani. Akwai Alwalid. In an ce Walid, ya ce to lahu bidayatu dafi, a tattare da shi akwai wato rauni. Akwai Shaiba. In an ce Walid, farkon rauni, Shaiba ƙarshensa. Wannan Walid, wannan Shaiba. Yanzu yaro da aka haife shi farkon haihuwa, kaga akwai rauni tattare da shi. Wancan kuma aka ce mai Shaiba, kamar tsoho mai furfura, kaga shi ma akwai rauni tattare da shi. Allah da ikonsa, a ranar yaƙin Badar, su kafirai da suka zo turo waɗanda za su fara fitowa a gwabza yaƙi da su, sai suka ɗauko Walidu, suka ɗauko Shaiba, suka ɗauko Utuba. Utuba ya ce daga al'atab ne, kaman ataba ne, ya atibu ne, zargi. Ashe sunan Allah, tun daga mutanen da aka ɗauko aka turo su, tun daga sunansu ya ba da amsar yaƙin ba za su ci nasara ba. Kun fara turo Walid, bidayatu dhaf, kun turo Shaiba, kun turo Atab, al'utba daga zargi, za ku zama abun zargi, za ku zama masu rauni. Haka aka zo aka fara, amma su ba su sani ba. Dan Allah ya nuna maka tasirin suna na mutum gare shi, watakila da cin nasara ko rashin cin nasarar sama. Sai Allah ya kaddara aka haɗa su wa akranuhum, aka haɗa su da ƙawayensu wanda za su gwabza a cikin musulmi kenan, Aliyu da Abu Ubaida da Alharisu. Aliyu fa kaga ɗaukaka ce, can kuma an ɗauko su Walidu da Shaiba, duk rauni ne. Wannan muna bi ne akan ma'anar suna, ba dirin gangan jikinsu ba. Aliyu da Abu Ubaida da Alharith, al'uluwu wal ubudiyya was-sa'yu alladhi huwa al-hars. Aka hada ɗaukaka daga ɓangaren musulmi da bautar Allah, kaga Abu Ubaida, ko ba haka ba ne ba? Sannan kuma alhars, wato alharis shine as-sa'yu alladhi huwa al-hars. ولذلك كان أحب الأسماء إلى الله ما اقتضى أحب الأوصاف إليه. Wato yin sa'ayi, yin ƙoƙari akan samar da amfani na alhars, kamar yadda za mu zo mai bayani. Duka waɗannan sunannaki guda uku sunannaki ne da suke ɗauke da nasara da ɗaukaka da ci gaba. Waɗancan kuma kafirai, duk sunannaki guda uku da suka kawo sunannaki ne da suke nuni akan rauni da rashin cin nasara. Ka duba wannan calculation ɗin akan suna ne kawai Ibn Qayyim ya mana, Allah ya masa rahama. Shi yasa sunannakin da suka fi soyuwa zuwa ga Allah shine sunannakin da yake nuna kyakkyawan sifa, maktada ahabbal awsafi ilai. Yanzu fa idafatul ubudiyya ila ismihi Allah, danganta bauta zuwa ga sunan Allah, Allah, Abdullah, ka gane? Abdullah, abdu mai bauta, Allah mai bauta Allah, da kuma Ar-Rahman, a ce Abdullah, a ce Abdurrahman, ahabba ilaihi min idafatiha. Shi waɗannan sunannaki su suka fi soyuwa zuwa ga Allah sama da danganta abdu zuwa ga Alqadir da Alqahir. Gwanda Abdullahi da gwanda Abdurrahman akan Abdulkadir da Abdulkahir, saboda an lura da ma'ana wa gairiha. Wa hadha لأن التعلق الذي بين العبد وربه إنما هو العبودية المحضة.
Me yasa aka fifita sunan Abdullahi, Abdulrahman akan Abdulqahir da kuma Abdulqadir? Duka sunannakin Allah ne ai, Alqahiru da Alqadiru da Allah da Arrahman, amma an fi fifita sunan Arrahman da Allah, a ce Abdullah, Abdulrahman, akan a ce Abdulqadir da Abdulqahir. Me yasa? Saboda ai alakar bawa da ubangijinsa shine alaka ce ta al'ubudiyatul mahda, tsantsar bauta. Alakar bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala shine al'ubudiyatul mahda. Wa ta'alluqu bayna Allah wa bayna al-abdi bir rahmatil mahda. Sannan kuma alakar bawa da tafi kusanci da ubangijinsa shine ya rataye da shi don ya yi masa rahama. Shi yasa ake cewa Abdulrahman, Allah mai rahama mai jin kai. Abdullah, bawan Allah, Allahu wanda shi ya fi cancanta a bauta masa. Daman ka bauta wa Allah ne kuma ya yi maka rahama. To shine aka fifita sunan Abdullah. Annabi ya faɗa hadisi a habbul asma'i Abdullahi, Abdulrahman, amma bai ce Abdulkadir ko bai ce Abdulkahir ba. Qadir din sunan Allah ne, Kahir ma sunan Allah ne. To amma an duba alakar bawa da Allah, bautan nan da zai yi wa Allah da kuma shi rahamar da yake nema a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa bi rahmatihi kana wujuduhu wa kamaluhu. Da rahamar Ubangiji ne aka samu bawa din da kamalarsa, sai da rahamar Allah. Wal ghayatu allati awjadahu li ajliha an yata'allahahu wahdahu. Manufa, matuƙar manufa ta ƙarshe da Allah ya samar da bawa shine ya mai da shi abun bauta gare shi, mahabbatan wa khawfan wa raja'a, yana mai soyayya ga Allah kuma yana mai ainihin wato tsoron Allah kuma yana tsammanin rahamarsa da jin ƙayinsa. Wannan shine sirrin kiran mutum da suna Abdullahi da kuma Abdurrahman, kuma shine dalilin da ya sa manzo Allah ya ce habbul asma ila Allah Abdullahi, Abdurrahman. Sai fasali na gaba ya ce faslun walamma kana kullu abdin mutaharrikan bil irada wal ham mabda'ul irada wa yatarattabu ala iradatihi wato harsihi wa kasabihi, kana asdaqul asma'i ismu Hammam wa Harith. Yace wato duk wani bawa da ka sani yana motsi ne da nufi, mutaharrik bil irada. Akwai irada a tattare da mutum, akwai alhammu. Alhammu mabda'ul irada, duka nufi ake cewa a Hausa, amma kafin ka yi al'irada sai ka yi alhammu. Shi yasa ya ce alhammu mabda'ul irada, sai ka fara saƙa abin a cikin zuciyarka sannan ka yi nufin yi. Ana so a buga mana wato alaƙar waɗannan abubuwan ne da kuma rayuwarmu da mu'amalarmu. Ya ce wa ya tarattabu ala iradatihi harsihi wa kasabihi. Iradar ɗan adam, nufin ɗan adam yana da alaƙa da nemansa na abinci, harsihi, da kuma nemansa na abin kashewa ko duka wani nema, kasb. To shi yasa wai aka ce mafi gaskiyar suna, kana asdaqul asma da muka karanta da ku a baya, Hammam da Haris. Hammam daga hammu ne, Haris kuma daga alhars ne. Kaga hammam wato nufi, hamma kaza, faman hamma bi hasanatin fa amilaha fa kaza, ko ba ka ba ne? Yawwa. To sai aka ce Larabawa sai suke sanya suna wa sunan mutum Hammam, mai nufin alheri. Alharis kuma idan yayi nufi to sai duk abin da ɗan adam yake nema a rayuwarsa, nufinsa an ya samu abinci ne, ko ba ka ba ne? To sai aka sa masa Alharis. Sai yake cewa walamma kana wato almulkul haqqu lillahi wahdahu. Misali na biyu, yayin da ya zamanto mulki na gaskiya na Allah ne shi shi kadai. Mulki na gaskiya, ku gane misalin, na Allah ne shi shi kadai. Kana akhna usmin inda Allah, Wa aghdabahu lahu ismu shahan sha. Mafi munin suna, mafi sunan da Allah yake fushi da shi baya so, tunda asalin cikar mulki da buwayar mulki na waye? Na Allah ne shi kadai ko? To sai Allah ya ƙi, ya kyamaci a sawa mutum shahan sha. Me shahan sha? Gashi a gabanku, ya ce malikul muluk, shine ma'anar shahan sha, sarkin sarakuna, ko sultanu salatin, shi ma dai sarkin sarakuna. Fa inna dhalika laysa li ahadin ghayra Allah azza wa jal. Wannan suna sarkin sarakuna, ai da mun ce almulkul mahd, tsantsar sarauta da isar mulki ta waye ne? Ta Allah ne ko? To ya za a zo a ce wani wai sarkin sarakuna? To shi yasa manzon Allah ya ce mafi munin suna da Allah yake fushi da shi, wai a rinka kiran wani wai sarkin sarakuna, shahan sha. Fa tasmiyatu ghairihi bi hadha batil, a ambaci wani Allah da wannan suna batil, lalataccen abu ne. Wallahu la yuhibbul batil, Allah kuma baya son batil, baya son lalataccen abu. Wa qad alhaqa ba'dhum bi hadha, wasu malamai sun yi ilhaki, sun hada wannan suna da Allah yake kyama da irin sunan da ake cewa alƙalin alƙalai, qadil quda. Wai mutum asali a sa masa suna kawai ana kiransa alƙalin alƙalai, ko a ce da shi sunansa sarkin sarakuna, ko mai mulkin masu mulki gaba ɗaya. Wannan sifar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya ce malamai suka ce kar a ce wa mutum wannan. Wa yalihi fil qubhi sayyidun nas, wanda yake biyo bayan wannan wajen muni a ce wa mutum sayyidun nasi, shugaban mutane gaba ɗaya. Wannan ai ba daidai ba ne. Lianna zalika laysa li ahadin illa li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waye sayyidun nasi? Ba wanda ya cancanci wannan kujera da wannan suna in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So ana so a nuna maka lalle suna yana fa da alaka da wanda ake ambatan sunan nashi. Kuma duka wannan dan ku rinka tacewa yayin da za ku sa wa 'ya'yan da kuke haifa suna. Daga wannan karatun da ka ji, ya kamata duk sunan da za ka sa wa ɗanka to ka san wani suna ne. Ba wai kurin ka zauna can wata kakarka ita za ta turo ta ce a sa masa wane ba, a yanka masa wani sunan da kai baka san ma'anarsa ba, ita ma bata san ma'anar sunan ba. Kenan duk wanda ya je makaranta yi ilimi, to ya kamata ya samu suna mai kyau ya sa wa 'ya'yansa, ta yanda ko mutuwa kai ka bar yaron zai ce kai, babana ya kyautata mun suna, ya sa mun suna mai kyau. Ga wani fasalin don ku gane lalle kyawun suna yana da alaka da kyawun mutum da ingancin rayuwarsa. Haka mummunan suna shi ma yana da tasiri a rayuwar mutum. Kar a sa mutum suna mara kyau. Akwai sunannakin da an kyamace su a musulunci, ba a son su. Malam ya ce faslun, walamma kana musammal harb wal marara akrahu shay'in lin nufus. Harkar yaƙi, alharb yaƙi, da kuma jin ɗacin abu, rashin ɗanɗano mai kyau, almarara, wannan shine mafi munin abin da ɗan adam baya so. Wa yake son yaƙi? Wa yake son faɗa? Wa yake son ɗaci? Kana aqbahul ashiya'i harban wa murra, shi zama aqbahul asma ko al ashiya, abubuwa na cikin sunanaki da suka fi muni a sa mutum sunansa harb, yaƙi, ko a ce masa wannan murra. Wa ala qiyasihi Hanzala wa hazan, kiyasansa kuma a sa mutum suna Hanzala. An san Hanzala, an san guna, irin guna ɗin nan, bul ɗin yara mai ɗacin nan, ita ce fa Hanzala. To sai mutum ya zo ya sa sunan ɗansa Hanzala, ko ya sa masa suna hazan, ɓacin rai, ko huzun, baƙin ciki da damuwa, kuma ashbahaha. Kenan ku daina sa wa 'ya'yanku suna marasa kyau. A satin da ya wuce na gaya muku a cikin sunannakin Hausawa da suke sa wa mutane, sai ka ji mace ana ce mata wai hankaka, ko namiji hankaka, ko a drama ai ana cewa wani hankaka.
Sunan tsuntsu. Ha? Maguzawa. Eh, Hausawan kenan ai. Na'am. Yanzu kaga da kuma irin yankan suna na kawai a samu lafazin Qur'ani ba a san meye ma'anarsa ba, kawai sai a liƙa mutum a ce Lantana. Kaga wannan jumla ce ghairu mufida. Asalin ayar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, bara ku taɓa samun ladan nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Bara ku taɓa samu. Kawai sai aka ce wai sunan mutum wai Lantana. Lantana, a yi haƙuri mai suna Lantana, ko tsohuwar wani ne ma wataƙila Lantana ɗin, amma wannan sunan dai ba daidai ba ne ba. Akwai wanda aka sa mata Yusabbihu, akwai Bakara, akwai Izawaka. Duk sunan naki ne ake sa mutane. Kaga yanzu wannan inda za a bi ma'anar, kaga bai cika ba. Idza waqa'atil waqi'a, kiyama ne fa ake ne. So haka kuma ana samu akwai wani mutanen Indiya kuma sai a ce mutum sunansa Qul Huwallahu. Kwarai kuwa, akwai wanda aka sa mai suna Qul Huwallahu. Haka za ka yi ta jin suna, wani ma fa sunan nasa aya ce ake ɗauko a zabga masa gaba ɗaya kawai. Alam na shara laka sadarak, duk ana sawa. Su gaskiya al'ummar da ta je makaranta ta yi karatu ya kamata ta rinka tuntuɓar malamai wajen saka kowane suna ne za a saka. Yawwa, kar a zo a sa wani abu wanda yake bayi da ma'ana. Yanzu irin Lantana, mai ma'anarsa? Babu. Ba na so in ta kawo misalan sunan niki saboda yana da ɗan iskali, kaka je ka kira sunan wata mai muhimmanci a zuwa tafi da kai. Allah kiyaye, Allah gyara mana. Alayi hal, duk wanda zai sa suna ya binciki malamai wajen saka suna. Kar mutum ya sa wa ɗansa sunan da ba shi da kyau gaskiya. Walamma kana akhlaqul anbiya'i ashraful akhlaq, yayin da ɗabi'un annabawa, hali na annabawa, ɗabi'a ta annabawa ita su ne mafi ɗaukakan wato ɗabi'a. Kanat fi asma'ihim ahsanu asma', shi yasa in kun lura sunan annabawa ya zama shine mafi kyawun suna. Fanadaba annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummatahu ila tasammi bi asma'ihim. Da haka manzo Allah ya zaburar, ya so al'ummarsa su rinka sanya suna irin na annabawa. Yanzu ana mana bayani waɗanne sunan nake ya kamata mu rinka sa wa 'ya'yanmu sunan annabawa, saboda ɗabi'un annabawa duk duniya su suka fi kowa ɗabi'a mai kyau. Shi yasa sunan nakin suke da alaƙa da ɗabi'unsu. Annabi ya so a rinka sa suna irin na annabawa, kamar yadda ya zo fi sunani Abi Dawud da Nasa'i anhu: tasammau bi asma'il anbiya'i. Annabin rahama yake faɗa cewa in za ku sa suna wa 'ya'yanku, to ku rinka sanya sunan annabawa. Walau lam yakun fihi illa anna lisma yuzkaru bi musammahu wa yaktadi at-ta'alluq bi ma'anahu lakafa bihi maslaha. Wallahi da za a ce law lam yakun fihi illa anna lisma yuzkar bi musammahu, sunan kawai za a ambace shi da wanda aka sa wa sunan. Kamar yanzu a ce wa sunan wane Ibrahim, ana ambatansa Ibrahim din, da an ambace shi za a tuno Annabi Ibrahim ne. Ina fata ana fahimta. Ko da ma a ce bai samu sifar Ibrahim din ba, to ai ya ishe shi alfahari a ce wa mutum Muhammad. Kenan iyayensa sun sa masa suna saboda ƙaunar Muhammadu, ƙaunar ɗabi'ar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka ambace shi da wannan suna. To kuma abin da ya fi komai kyau, ya zama sunan yana da rataya bi ma'anahu, da ma'anar sunan, to wannan ya fi kyau. To ko da ma ba a samu haka ɗin ba, to wannan ya ishe shi maslaha, ya ishe shi amfani. A ce ka sa sunan annabi Ilyas, Idris, Zulkifil da sauransu, kawai kowa ya san wannan suna ne na me? Na annabawa. To ya isa maslaha. To an hana a baya mun karanta kada mutum Ya sanya wa ɗansa suna wato Yasar. Wa amma nahyu an tasmiyatil gulami bi Yasar wa nahwihi fa huwa li ma'anan akhar ashara ilayhi fil hadith. Me yasa aka hana a sa wa yaro suna Yasar? Saboda ma'anar da ya zo ne a cikin hadisi. Fa innaka taqulu asamma huwa, zaka ce shine wani Yasar din ne, kamar yadda muka karanta a cikin hadisi, ila akhirih. Sai ya zamanto kuma ba shi ba ne, kayi tsammanin shi ne kuma ya zama ba shi ba ne. Wallahu alam hal hiya min tamamil hadisi aw mudraja. Ibn Qayyim ya ce Allahu alam, wannan asamma huwa din shine wani din magana annabi ne ko kuma idraji ne, shigar da shi aka yi. Fa inna hadhihi al-asma lamma kanat qad tujibu tatayyuran, waɗannan sunan naki irin su Yasar za su iya haifar da, shine tujibu camfi, shine tatayyur, za su iya haifar da camfi. Wa qad taqatta'a at-tiyaratu alal wato mutatayyirina, kuma camfi yakan iya yanke akan wato masu yin camfi din. Faqtadat hikmatu ra'ufu bi ummatihi an yamna'ahum min asbabin tujibu sama' al-makruhi aw wuqu'ahu. Dan haka shi ar-ra'ufur rahim bi ummatihi, shi manzon Allah kenan, bil mu'minina ra'ufur rahim sifarsa ce, hikimarsa sai ta sa a hana al'umma yin amfani da sunannakin da wato za su sabbaba samuwar mummunan abu akan mutum ko kuma wani bala'i akan mutum ko aukuwarsa. Hada ila ma yandafu ila dhalika min ta'liqi didd al-ism alai, kuma wannan ku ƙara da abin da yake haɗuwa da shi na sawa mutum kishiyar sunansa, bi an yusamma yasaran man huwa fi asarin nas. An ce yasar ana nufin sauƙi daga yusur, an gane ko? To kuma sai a zo a sa wa mutum mutumin da yake shi ya fi kowa kunci ko kuntatawa, an sa masa yasar, sai a ce to wannan ai kaga bai dace ba. Ko kuma najiya, wanda yake ya rabauta, a haɗa sunansa da mutumin da yake la najaha ma'ahu, komi yayi baya rabauta, sai a ce to wannan kenan Allah bai bashi abun ba, kenan bashi da albarka. Kaga sai a camfa, ai sunansa Yasar amma mutum ne mai kunci, mai kuntatawa, kaga sun camfa abun. To shine annabi ya ce ku daina sa ma irin wannan sunan, kar a sa mutum najiya, dan watakila kar tunda ana camfa wannan sunan, wannan sunan ki da ake camfawa kenan, dan kar ya zo an sa masa naji a same shi mutum ne da kullum feluwa yake. Shi naji kullum mai nasara ne ake so a ce, amma sai ya zama naji kuma amma feluwa yake. Ko Rabah, man huwa fi min al-khasirin, Rabah daga wanda ya ribata, to sai kuma aka sami gashi sunan amma kuma yana cikin hasararru, kaga akwai mushkila. Fa yakunu qad waqa'a fil kadhibi alaihi, kenan sai ya zama an yi masa ƙarya shi, wa ala Allah kuma an yi wa Allah ƙarya. Wannan shine hikimomin da suka sa tun a hadisin baya manzo Allah ya ce kar la tusammau, kar ku sanya suna wa 'ya'yanku Yasar da Najih da kuma Rabah. Me hikimar? Su da can a Larabawa sun canfa sunan. To idan aka sawa mutum sunan kuma aka zo aka ce shi ne wannan, aka ga ba shi ba ne, sai a ce to wannan ai bai da rabo, wannan ai bai da rabauta, an sa masa kaza an samu akasi. Shi sa manzon Allah ya hana. Ibn Qayyim yana mana bayani ne akan hadisin da ya gabata. Wa amrun akhar huwa an yutalaba bi muqtada ismihi fala yujad. Wani al'amarin ma kamar mutum a sa masa wani suna kuma a zo a nemi abin da sunan yake nufi a tattare da shi a rasa. Kamar yanzu an sa mutum Sabir, Sabir sunansa Sabir, kawai sai a zo a samu mutum ne mugun mafaɗaci bai da haƙuri. Wannan za a ce kai kuma ya haka sunanka Sabir kuma mutum ne abus mai turbinanniyar fuska, ba ka da rahama, ba ka da haƙuri, kullum faɗa.
Ko kuma an sa masa Najih ɗin, sai a samu shi komai ya sa gaba sai ya faɗi, baya cin nasara. Akwai matsala. To ba a so kuma in an sa wa mutum suna kuma a nemi ma'anar sunan a rasa. In ka sa wa sunan ɗanka Abdullahi, to ka yi ƙoƙari ya zama Abdullahi da gaske. Kuma a nan nake so ku gane wajen yi wa mutum takwara. Kaga muna da sha'awar yi wa mutum takwara ko? To dan Allah, in za ka sa takwara wa wani, ka tabbatar wannan mutumin yana da wata sifa ce ta ƙwarai da kake so ɗanka ya yi koyi da shi. Ba wai don kawai baban matanka ba ne. Na'am, zai iya zama baban matanka ne, amma kuma ana samunsa a wasu wurare marasa kyau. Zai iya baban matanka ne, amma bai da rahama, bai da tausayi. Amma ka je don cin hanci kada a ƙwace maka mata, ka masa takwara. Ku gane wannan, kuna zuwa makaranta ku yi aiki da ilimi fa. Shi yasa nake yi a hankali, nake bin sa dalla dalla don ya shiga cikin kwakwalen ku yi aiki da shi. Ai kaga muna da wannan ɗabi'ar. Sai mutum ya ce abu yanzu wani abokin kasuwancinsa ne kawai suka haɗu suna harkar kasuwa, sai sa masa takwara. Ko ya ɗaga mai kafa a harkar kasuwanci. To amma ba mamaki kuma idan ka zo ka duba addininsa kuma da'ifun jiddan akan harkar addini. To me ma'anar sa masa takwara? Me ka duba a sunansa ka sa masa takwara? Manfa'a ce ta duniya kawai aka duba. Wataƙila za ku tuna kisar wannan mutumin da na taɓa baku a karatu, ladanin wani masallaci da limaminsa, ko? Kun tuno kisar ko in daɗa maimaita muku ita? Ladan ne yana da matarsa ta kusa haihuwa. Tun wata 3 kafin ta haihu yana gaya liman ɗinsa, tunda shi bai san kowa ba sai liman ɗinsa. Liman ne zai masa hanya ya ce a taimaka masa, liman ne zai san buge-bugen da zai ce, tunda zai zo kira liman sallah, shi kuma liman shine a gaba. Ya zo ya samu liman ya ce, to an kusa fa. Liman ya ce, me kenan? Ce ai ta kusa sauka. Ya ce to Allah ya sa, Allah sauke lafiya, Allah sauke lafiya. Bayan wata ɗaya kuma duk ya daɗa gaya masa, bayan sati kaza ya daɗa gaya masa. Ashe ladan yana nufin a ba da fa taimako, tunda ta kusa haihuwa a ba da taimako, amma bai fito ya gaya mai ba. Liman shi kuma bai gane ba, sai addu'a yake ta, Allah sauke lafiya, Allah sauke lafiya. To Allah ya sauke lafiya, babu ragon aure, babu ragon suna. Ta sauka. Ranar da ta sauka ya ce to Allah fa ya kaddara ta sauka lafiya. Liman ya ce a masha Allah, to alhamdulillah, Allah sa albarka. Liman ya yi gida, ladan shi kuma ya zauna yana takumi. To kuma ana jiran ragon suna, ya za a yi? Shi liman bai yi magana aka taimaka ladan ba, kuma shi bai taimaka masa ba. Haka ladan ya je ya samu wani inyamuri makocinsa a gida, gashi gashi sunansa John. Ya je ya karɓi rancen kuɗi a wajensa 40,000, ya sayo ɗan ragonsa na 10,000, ya je sai ɗan tsummo kara na yara na kaza, sauran kuma ya je ɗan sayo ɗan abubuwa dai da za a yi hidimar suna, ya miƙa wa mata, ya dawo masallaci ya ci gaba da kiran sallah. Ranar da za a yi suna, liman ya ɗaura rawaninsa da komai da dogon carbi ya taho, shine wai zai yanka ragon sunan ladaninsa, ɗan ladaninsa. Ladan mai ladabi da biyayya ya ce liman a zo a yanka. Liman ya sunkuya rawaninsa ya ɗan yi ƙasa haka, ya ɗauki amawalin ya jefa, aka ba shi wuƙa, aka naɗe mai babbar riga, zai yanka. Sai ce, me sunan ma yaron? Sai ladan ya ce sunansa John. Sunansa John. Liman ya ɗaga kai ce me kace? Ya ce John. Ya yi kamar bai zai yanka ba, ce ka yanka a haka za ka yanka, John sunansa. Me ya faru haka, ya za a sa masa John? Sai ce takwara na yi wa makocina, ai na zo na nemi taimako a wajen ka baka taimaka ba, shi ya taimaka duk garin nan ba wanda ya taimake ni, shi wallahi tallahi sai na mai takwara. To kaga a nan gurin tsabar maslaha ta duniya, amfanin da aka yi masa shi yasa ya burge shi ya takwara. Kenan nan na gaya muku wannan kisan Kenan mutanenmu a ɗabi'arsu sukan sa wa 'ya'yansu takwara ba don lura da ma'anar sunan ba, a'a, mai sunan, wani abu da ya yi wa mai sunan, ba wai kuma ɗabi'ar, wato wata kyakkyawan ɗabi'a ta addini ko wani abu makamancin wannan da aka kalla a tattare da mai sunan ba. Yanzu misali, galiban mutane za su sa wa ɗansu suna Ibnu Taimiyya. Na ba ya ka tambaye su me yasa suka samu Ibnu Taimiyya ba, kawai saboda an san waye Ibnu Taimiyya ko? Kenan yana fata ya zama mai irin Ibnu Taimiyya rahimahullahu ta'ala. To in za ku sa wa 'ya'yanku suna, kar ku rinka bar wa mata suna jagula abubuwa tsakaninsu da su da iyayensu a can gida, ko watakila ma wani yayan matarka shi zai zaɓi sunan da za a sa wa ɗanka, ko wani ƙanin matarka shi zai ce a sa masa wane, ko a je a nemo sunan wani abu. Kai kana nan kai da ragon suna, kai da wahala, su kuma da suka suna. A ka zaɓi suna mai kyau da ya dace a sa wa wannan yaro, kuma ka yi tunanin sunan da kake so yaron nan ya tasirantu da shi. Shine nan malam yake cewa zai iya yiwa kusa mutum suna, a zo a nemi ma'anar suna a tattare da shi babu, sai ya zama an yi ƙarya, an yi wa Allah ƙarya, an yi wa mutumin ƙarya, an yi wa Allah ƙarya. Kuma akwai sakaci na iyaye. Idan mutum ya sa ɗansa suna kaza, ya kamata ya bi sunan, ya ga ɗansa nan yana ƙoƙari abin nan. Yanzu ka sa sunan ɗanka Hafiz, ana ce da shi Hafiz. Me ma'ana Hafiz? Mai hadda. Sai kuma aka samu ba ko izu ɗaya bai haddace ba. Me aka yi? Ko baya riƙe abu a makaranta, baya iya riƙe abu. Yaya sunanka Hafiz kuma baka iya riƙe abu? Ko an sa masa Khalid, aka ga kyankyaso ma yana hana shi bacci. Ya aka yi? Ba alaka, babu conformity tsakanin sunan da mai sunan. Khalid ibn al-Walid jarimi, ko ba ka ba ne, mai riƙe takwabi ya je yaƙi ya jihadi. Amma wani Khalid ɗinka na gida, ɓera sai hana shi bacci, ko kyankyaso sai hana shi motsi. Ko an ce ma sunanka Khalidu amma kuma ba jarumi ba ne kai. To kaga wannan ba a son sa. In dai an sa mutum suna, to ya kamata a gan shi yana da sifan wannan suna. Kuma ku yi kiyasi wa qis ala dhalik, kai kiyasi duk suna da ka sani, ka rinka tunawa sunan wane kaza me ma'anarsa. Kuma kaga wannan zai sa mu rinka sa sunan da muka san me ma'anarsa. Wa huwa amrun akhar, na faɗa ko fala yujadu fa yaj'al dhalika sababan li sabbihi. Wannan din sai sa ya zama dalili ne na zagin sa. An sa mutum suna ba a ga abin suna a tattare da shi, ma'anar suna a tattare da shi ba. Kama kila, kamar yadda aka ce wa wani: sammauka min jahlihim sadida, wallahi ma fika min sadadi. Wai wani ne aka sa masa suna Sadid, amma kuma kullum shi akan kuskure yake, baya daidai, amma fa sunansa Sadid. Shine suke zagin sa, suke cewa jahilai iyayenka saboda jahilci sun sa maka suna Sadidu, amma wallahi ma fi min sadadi, a tattare da kai babu wani abu na daidai, duk komi failing kake, gaba ɗaya akan kuskure kake, baka yin daidai. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sadid shine abu na daidai. To wanda aka sa masa suna Sadid ya kamata ya zama kullum ana samun accuracy da dacewa a tattare da shi. To amma Sadid ne, amma kuma kullum failing yake, ba komi bai iya ba. To shine suka ce sammauka min jahlihim sadida, wallahi ma fika min sadadi. Su fa aibu ne a wajen su Larabawa, babban abu ne. Shi yasa ga Ibn Qayyim ya tsawaita magana akan wannan harkar suna. Mu nan wata duniya ce daban ma daban, me ma mai da hankali akan ta ba kwata kwata. Wani ma haihuwar za a yi masa baya gare ce, ke zaɓi sunan ke da ki sa masa kawai, ko ma me ki sa masa. Yana can yana neman tuwo, an masa haihuwa, ce kawai ku sa masa, ko ma me ku sa masa kawai, ku sa masa. Yaron ka zai ji daɗi in ya tashi ya ji ka sa masa suna mai kyau, mai daraja, suna na ilimi. A gyara abin da ya gabata na kuskure, a gyara. Wa haka wa hadha kama anna min al madahi ma yakunu zamman mujiban li suqut al mamduhi inda nas. Akwai abu na yabo, min al madah, kuma zai iya zamantowa wato zargi wanda zai sa darajar abun yabon ya faɗi a idan mutane. Fa innahu yumdahu bima laysa fihi, kamar ma a zo a yabi mutum da abin da baya tattare da shi. Wai wato ma'ana wannan jimlar shine Yanzu mutumin da ba malami ba ne, sai aka zo wani taro, sai wani ya zo yana ta yabansa, yana babban malami ne a garin nan, shahararre, kuma an san shi fa tantirin jahili ne. To minal madahi ma yakunu zamman, akwai abin da za a yi amfani da shi da sunan yabo, amma sai ya zamanto mai zargi ne ga shi wanda aka gaya wa ɗin, kuma ya sanya suqutul mamduh inda nas, shi wanda aka yaba ɗin ya zama girmansa ya faɗi a idon mutane, kowa zai ce wannan ƙarya ne. Kamar yanzu shugaba ne bai yi wa mutane ba aiki, a zo wani taro wani ya zo kawai ya riƙe lasfika cewa ai ba mu taɓa samun gwamna mai aiki irin wannan ba, ba mu taɓa samun sanata mai mana aiki irin wani ba, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma duk mutanen da suke kewaye da shi, suke zaune a wannan gurin, sun san bayanin nan da ake akan wannan mutumin ba haka ba ne. Kaga yabo ne, amma yabon zai juya ya zama mai zargi. To wai haka suka ce suna ma in ka je ka sa mutum wannan suna, sai aka duba aka ga baya tare da ma'anar wannan sunan ko ɗabi'arsa ba ta ɗabi'antu da wannan suna ba, sai zama abin zargi a tattare da shi. Wannan magana ce mai girma ƙwarai da gaske. Fatutalibuhu annufusu bima mudiha bihi, rawukan mutane za su nemi abin da aka yabe shi da shi, wa tadhunnuhu indahu, su zaci kaman yana da wannan, amma fala tajiduhu kadhalika fayanqalibu dhamman, abin da aka yabe shi, abin da aka faɗa akan sai ga babu, sai zama zargi a gare shi. Walau taraka li ghairi madhin lam tahsul tilka al mafsada, walau turika li ghairi madha, da an ƙyale shi ba a yabe shi ba, to da wannan mafsada ba ta faru ba. Wa amrun akhar, wani abun shine wa huwa i'tiqadul musamma annahu kadhalika, kudirin shi wanda aka ambata din ya ji cewa shi kamar haka yake, fa yaqa'u fi tazkiyati nafsihi, sai mutum ya ji a ransa shi wani tsarkakakke ne. Ina fata ana fahimta. Mutum a sa masa wani suna, kuma shi a ransa ya ji cewa ai shi ɗin kamar wannan sunan ne yake, kuma sunan watakila akwai yaban kai ko tsarkake kai a ciki, to kaga sai ya hau wani layi kuma na jin jiji da kai da nuna isa, sai kuma ya zama halaka a gare shi. Kama naha an tusamma Barra, kamar yadda aka hani wata mata a sa mata suna Barra. Barra mai tsananin ibada da bin Allah, da bin Allah da'a, oba mai bin Allah, oba da'a da yi wa Allah da'a. Wannan suna na Barra a wajen Larabawa akwai nau'i na tazkiyatun nafs, tsarkake kai. A cikin mutane an ce kai kafi kowa bin Allah, kuma sai wannan ya zo ya ɗarsu a ranka, duk wanda ka gani ka ga kai ka fi shi kusanci da Allah, kaga ka shiga ramin halaka, don ku ba mamaki lalle an fi kaɗan. To an hana sa irin waɗannan sunan naki da suke nuni akan tsarkake kai. Me hikimar? Dan kada a halakar da shi wanda yake da wannan suna ɗin. Kamar yanzu a ce mutum Mukhlis. Mukhlis, me ma'anar mukhlis? Mai ikhlasi. Ana fatan ya zama mai ikhlasi. To sai ya ji a ransa, a ai shi mai ikhlasi ne, so da an zo ko magana ake sai nuna ya fi kowa ikhlasi, to kaga ya halaka. Kuma abin da ya fi komai muni, gashi sunansa Mukhlis kuma a samu bai da ikhlasin. Fa yaqa'u al-ismu alaihi zamman, kaga sunan sai dawo mai zargi a gare shi. To shi ma yana daga cikin aibun mutum fa ya sifantu da wata sifa ko ya ambace shi da wata suna ya zama bai da wannan sifa ta wannan suna. Fa ala hada tukrahu tasmiya bir Rashid, shi yasa an hana a sa mutum suna Rashid. Me Rashid? Shiryayye, Rashid. To wal Muti', ko a sa mutum suna Muti', duk makaruhi ne wannan. Amma fa ana sawa da yawa, ana sawa. In an ce Rashid ana nufin me? Ai ya shirya, shiryayye ne.
To abin da ya fi komi kuma haɗari, ya ji a ransa shi kam ya fi kowa ma shirya, ai shi da shiryayye ne. Kaga wani gurur, rudu zai iya shiga ransa, da atta'i da almuti'u da atta'i wa amsalu zalik. To akan samu kafirai ana sa musu irin waɗannan sunanaki. Wa amma tasmiyatul kuffar bidhalik, idan har ya yiwu an sa wani kafiri irin wannan suna, to fala yajuzu at-tamkinu minhu. Ya za a sa wa kafiri suna Rashid? Musulmi ma an ce makaruhi ne, to yaya kafiri wanda yake baya sallah a ce masa Rashid? Ai bai yi ba. To kar a yadda a makkana masa, a bashi damar wannan suna. Wala du'a'uhum bi shay'in min zalika, ko da an sa musu sunan, to kada a yadda musulmi su kira su da wannan. Karka ce wani kafiri muti'i ko ta'i, karka gaya masa, dan ba muti'i ba ne. Wa huwa laysa bi ta'i li'annahu la yuti'u Allah, bai yi wa Allah da'a ba, bai yi Islam ba, bai yi musulunci ba. To sai kuma alkunya, fahiya nau'u takrim. Jama'a, alkunya nau'i ne na karrama mutum. Abu Zainab, Abu Maryam, Abu Abdullah, Abu Nuh, Abu Ibrahim, Abu Ka'ab, Abu Fulan. Wannan shine alkunya. Me hikimar yin alkunya a sunan mutane a musulunci? Takrim, girmamawa. Bari muku bayanin da za ku iya ganewa da wuri. A al'adar mu Hausa Fulani, matanmu a gidaje ba su fiye kiran sunanmu kai tsaye ba, sai dai ka ji an ce baban Hafsa, baban Hafsa ya dawo, je ki duba baban Momi yana nan, baban Musa yana nan, baban wane. Al'adar mu dai Hausa Fulani, mata ba su fiye faɗan sunan mazajen su kai tsaye ba. Duk da akwai 'yan boko marasa kunya da yanzu suna ganin wayewa ce, ƙwarai kuwa suna faɗa sosai ma, suna faɗa ƙarara. Yawwa, daman kai ma da rashin kunya ka je mata, to ita ma ta maka rashin kunya a gida. Amma wanda suke da tarbiyya ko adana tarbiyya ko yaya ne ne, za ga akwai wannan. Ka tuna, za ga mahaifiyarka ba ta kiran sunan babanka kai tsaye, ba za ka ji ta faɗa ba. To haka muka ginu. To me sai su rinka cewa baban wane, baban wane na fa shine alkunya din kenan. Ko a Hausa Fulani ma mun sani cewa saka alkunya ikram ne. Sunan wani Jabir, amma sai kake ga saboda girmama shi ba za ka iya ce masa Jabir ba, sai kai masa alkunya da sunan ɗansa. Yana da ɗa Abdullahi, sai ka rinka ce Abu Abdullah. Haka ne? Ka san fa sunansa Jabir, amma ba za ka ce da shi Jabir, a sai ka ce Abu Abdullah, baban Abdul, sai ji daɗi. Kai kanka a ranka ka san kame ka girmama shi, kuma shi ma zai san cewa ka girmama shi. Wannan ɗabi'ar musamman a cikin Larabawa akwai ta da yawa. Mu dai yanzu masu karatun addini haka wanda suke zuwa makaranta sun fara ɗabbaka wannan. To ita alkunya takrim ne jama'a, kuma ko mutum bai sa wa kansa ba za ka iya sa masa don girmama shi, saboda akwai nauyi ka kira mutum kai tsaye haka. Amma mu muna wani abu haka dai a Hausa Fulani, ko a ce malam wane, ko da ku ba malam ɗin ba ne. Yawwa, ai akwai yanzu har gwamnoni ma akwai wanda da ko fatiyar kirki ba su iya ba, amma malam ake ce musu ayi, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, da yan siyasa kaji an ce malam wane, malam wane. To ba shi yana faɗa don girmama, saboda kalmar malam akwai nau'i na respect a cikinta. Ko kuma Alhaji wane. Wani fa bai je ba Makkan ba, amma ba za ka iya kiran sunansa kai da ka ce Alhaji. Kenan akwai nau'i na mai takrim. So amma wanda musuluncin ya zo da shi kai tsaye shine abu wane, ummu wance. Haka ita ma matar ummu wance, a ɗan sakaya. To wannan shi yasa suke yin alkunya. Duka malaman namu na musulunci da sahabbai za ga galiban kowa yana da alkunyarsa. Fahiya nau'u takrim. Wa kanna annabi sallallahu alaihi wasallama Suhaiban bi Abi Yahya. Annabi da kansa ba kaga shine babba, ya halatta ya kira kowa da sunansa fa, amma da ya zo kiran Suhaib sai ce Abi Yahya, Abu Yahya. Ali Ali bin Abi Talib, annabi ya sa mai alkunya Abu Turab. Abu Turab, wata rana ne Fatima ta bata masa ya ji ba daɗi, matarsa kenan kuma yar annabi, ran sai ɓaci kawai sai ya zo masallaci ya kwanta ma, ya ta bacci a masallaci, ya ta birgima a ƙasa. Annabi ya shigo masallaci ya zo ya ga Ali bin Abi Talib tumbinsa duk da ƙasa da turɓaya. Manzo Allah kuma ya san me ya kawo shi ya kwanta a masallaci ya birgima, sai yake share masa turɓaya yana cewa qum Aba Turab, qum Aba Turab, tashi Abu Turab. Ali bin Abi Talib ya ce a duniya babu alkunyar da nake so irin Abu Turab. Akan ce da shi Abul Hassanain, baban Hassan da Husaini, amma ya ce sunan da annabi ya samu na fi son sa. To kaga Abu Turab, bai ce kum Aliyu ba, wanda fa ba laifi ba ne, annabi ya isa ya ce masa Aliyu, ko ba ka ba ne ba, dan kaninka ko na ƙasa da kai ka kira shi da sunansa kai tsaye kamar ba laifi kai ba, amma dan a nuna mana muhimmancin girmama mutane sai suke sa mutum alkunya. Wa kanna akha Anas, dan uwan Anas, Anas ibn Malik, akwai dan uwansa, wa huwa saghir, yaro ne ma fa, yaro ne ko aure bai ba, amma manzon Allah ya sa masa Aba Umair, ya Aba Umair ma fa'ala Nughair. Ka gani annabi ne ya masa wannan alkunya dan me? Dan girmamawa. To wa kana hadiyu sallallahu alaihi wasallam takniyatu man lahu walad wa man la walada lahu. Cikin shiriyar manzon Allah mun koya annabi yana yin alkunya ga wanda yake da ɗa da wanda bai da ɗa. To kada wani ya ce in za a yi wa mutum alkunya ko shi in zai sa alkunya wai sai yana da ɗa. A ko baka taɓa haihuwa ba. Nana Aisha ai kun ga bata taɓa haihuwa ba, amma alkunya ta Ummu Abdullah, bata taɓa haihuwa ba. To kai ma za ka iya sanya wa kanka alkunya, ka zaɓi wani suna mai kyau da kake sha'awa ka sa wa ɗanka. Kurin a jikin sunanka ka rinka rubuta abuwa ne. Tun yanzu ma a saba, abuwa ne, in wata takarda ne abuwa ne, in wani abu ne abuwa ne, wane wane. So ya halatta mutum ya sa alkunya, ka yi alkunya da ɗan yarka ko ɗan ƙanwarka ko ɗan yayanka ko kuma ɗan abokinka in sunan ya yi maka. Kamar yadda Nana Aisha ta yi alkunya da sunan ɗan ‘yar uwarta Nana Asma, shine Abdullahi bin Zubair, ko ba haka ba ne ba? Aka ce da ita Ummu Abdullah, Ummu Abdullah. To sunnan manzon Allah ana yin wannan alkunya ga wanda yake da ɗa da wanda bai da ɗa. Walam yathbut anhu annahu naha an kunyatin illa alkunya bi Abil Qasim. Bai tabbata ba cewa annabi ya hana a yi alkunya da wani suna in ba Abul Qasim ba. Abul Qasim kan ba a so a sa alkunya Abul Qasim. Faktulifa fi, an yi saɓani akan wannan matsala ta sanya wa kai alkunya da Abul Qasim. Na farko suka ce la ya juzu mutlaqan, kwata-kwata kada wani mutum ya sanya wa kansa alkunya Abul Qasim. Wakila, zance na biyu suka ce la ya juzul jam'u bainahuma wa baina ismihi, kada a haɗa sunan Abul Qasim ɗin da sunan Muhammadu. Ko? Yawwa, kada a haɗa aljam'u bainaha wa baina ismihi. Wa fihi hadithun sahahu Tirmidhi, akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya inganta shi, Imam Bukhari ma ya da shi a Kitabul Buyu, Muslim ya da shi Kitabul Adab, a hadisin wato Anas radiyallahu ta'ala anhu. Ya ce wakila ya juzu aljam'u bainahuma, wasu suka faɗa ya halatta a haɗa sunan nakin ma gaba ɗaya da sunan Muhammadun da Abul Qasim. Kawai mutum ya ce sunana Muhammadu kuma ina da alkunya Abul Qasim. A can aka ce kar mutum ya ce sunansa Muhammadu kuma alkunyarsa Abul Qasim, ya zama sunan annabi kenan gaba ɗaya iri ɗaya. To amma wasu sun ce ya halatta saboda hadisin na Aliyu, inna ya ce in wulida li min ba'dika waladun usammihi bismika. Aliyu ne ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya ce ya Rasulullah, in har an haifa min ɗa to zan sa masa suna irin naka, wa ukannihi bi kunyatik, kuma zan masa alkunya da alkunyarka. Qala na'am, annabi ya ce eh.
Sahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Tirmidhi da kuma Abu Dawud, da hadisin Ali bin Abi Talib, malamai kuma suka inganta shi. Wakila alman'u minhu mukhtassun bi hayati. Zance na ƙarshe suka ce kun ga maganar hana sa Abul Qasim, alkunya Abul Qasim, a lokacin rayuwar Annabi ne, kuma wannan zance yana da inganci ƙwarai. Me yasa? Saboda kar wani ya zo ya sanya wa kansa alkunya Abul Qasim, a zo kiransa Annabi ya juyo ka ce Annabi a ba da kai nake ba. Shi yasa aka hana. Amma bayan Annabi ya bar duniya za ka iya sa Abul Qasim. Misalin kana da da Qasim, ka sa alkunya ka Abul Qasim. Limadha? Li'anna nahya, hanin da ya zo a hadisin, malamai sun fassara shi mukhtassun bi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an keɓance shi ne a lokacin manzon Allah yana raye. In ba haka ba sai ka gane to me illar, tunda ana sa sunan manzon Allah din ma, ko ba haka ba ne ba? To amma tunda daman shi manzon Allah ba sa kiransa Muhammadu, ba wanda zai zo ya ce mai Muhammadu. Sunansa Muhammadu ne, amma ba su zo su ce mai Muhammadu, sai dai balaraban mutumin ƙauye. So babu implication din za a ce Muhammad ya juyo, wani ma ya juyo a ce ba da kai nake ba. Daman ba za ka taɓa jin sahabi ya ce manzon Allah Muhammadu ba, sai dai mutumin ƙauye, sai dai ya Nabi Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Mustafa al-Mukhtar, ya kalimat, ya Abul Qasim, kalimat ikramiyya ko takrimiyya wanda ake dan girmama shi. Ina fatan muna fahimta. To amma shi Ibn Qayyim ya ce wasawabu anna takanni bi kunyatihi mamnu'un minhu. Zance na daidai, yin alkunya da sunan da alkunya manzon Allah an hana. Wal man'u fi hayatihi ashaddu, amma fa tsananin hanin ya fi ƙarfi ne a lokacin rayuwar Annabi. Wal jam'u bainahuma mamnu'un minhu, ka ce sunanka Muhammadu, sunan alkunyanka Abul Qasim, an hana. Wa hadisun Aliyu fi sihhatihi nazar. Wancan hadisin Aliyun da aka kawo na ƙarshe ɗin nan da ya ce zan sa wa ɗana sunanka in sa masa alkunyarka, bai inganta ba, akwai ta cewa akan ingancinsa. Wa Tirmidhi fihi nau'u tasahul fi tasi. Shi Tirmidhi da ya ce hadisi ne sahihi, wa sahu Tirmidhi, ya ce Tirmidhi yana da nau'i na tasahulanci, akwai dan sassautawa a wajen Imamu Tirmidhi wajen inganta hadisi. Wa qad qala Ali innaha rukhsatun lahu, kuma an ruwaito Aliyu ya ce ai rahusa aka yi masa. To rahusa aka yi masa, to kaifa in an yi wa Aliyu rahusa, kaifa an maka rahusa? Ba a maka rahusa ba, ba a sauƙaƙa maka ba. Wa hadha yadullu ala baqa'il man'i liman siwa. Kenan wannan yana nuna hanin nan yana nan ga duk wanda ba Ali bin Abi Talib ba, in mun tafi akan ingancin haka din. Yace wa hadisu Aisha malladhi ahalla ismi wa harrama kunyati gharib. Menene ya halatta sunana kuma ya haramta alkunyata? Hadisi ne dha'if, Abu Dawud da ya rawaito shi, Albani ya ce dha'ifi ne a cikin Sunan Dha'if Abi Dawud, gharib la yu'aridu bi mislihi al hadith sahih. Wannan ba zai ci karo da hadisi ingantacce ba. Kaga in ka lura, in hadisin mun ɗauke shi kenan, ya za a ce Annabi ya ce waye ya halatta, waye ya ce an halatta kiran sunana amma alkunya ta haramun ne? Inda hadisin ya inganta, to kaga wannan magana ma duk da muke da bata taso ba, to hadisin bai inganta ba. Wa kariha qaumun min as-salafi al-kunya bi Abi Isa wa ajazahu akharun. Wasu cikin salaf magabata sun karhanta mutum a masa alkunya da Abu Isa, wasu kuma suka ce ya halatta. Farawa Abu Dawuda an Zaid bin Aslam anna Umar daraba ibn lahu yukanna bi Abi Isa. An ruwaito, Abu Dawuda ya ruwaito daga Zaid bin Aslam, Sayyidina Umar wata rana ya casa wani ɗansa, ya ba shi kashi, ya daka shi. Umar kenan ba wasa. Sunan ɗan kuma alkunyansa Abu Isa. To ashe ya halatta a sa Abu Isa. Gashi an sa mai Abu Isa, suna babban suna mai kyau, sunan Isa ibn Maryam, amma kuma ya ba shi kashi. Wa kanna al-Mughira bi ko wa kunniya al-Mughira bi Abi Isa. Mughira an yi masa alkunya da Abu Isa, ko da yake da wahala kaji an sa mutum alkunya Abu Isa, ko ba ka ba ne, amma dai suna sawa. Faqala Umar: amma yakfika an tukanna bi Abi Abdullah? Umar ya ce kai me za ka sa Abu Isa? Bai ishe ka ci Abu Abdullahi mana, sai ka ce wani Abu Isa.
Faƙala inna Rasulullah sallam kannani bidhalika. Sai shi mai sunan sai ce to annabi ne ya samu Abu Isa din. Faƙala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Sai Umar ya ce to kai, annabi fa shi an gafarta masa abin da ya gabata na zunubi da abin da ya jinkirta, kai fa? Wa inna lafi jiljatina, wa inna lafi jiljatina, mu kuma muna nan muna cikin irin mu, shine jiljatina. Inna lafi amsalina min almuslimin kenan. Mu muna cikin mutane ne ba mu san ya Allah zai yi da mu ba, shine fi jiljatina. Muna cikin dai yan uwa, ba mu san meye matsayin mu. Shi annabi Allah ya yafe masa, muku Allah bai yafe mana ba. Kenan ba mu da tabbacin Allah ya yafe mana. Kenan Umar ya ba da uzurin shi annabi in ya sa wannan alkunyan, to ai shi Allah ya yafe masa, kaifa Allah ya yafe maka? Falam yazal yukanna bi Abi Abdullahi hatta halaka. Wannan bawan Allah dai daga baya dai kawai bai gushe ba, ya dawo da alkunyarsa Abu Abdullahi har sai da ya rasu, shine hatta halaka. To saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan, duk da babin ya kusa zuwa ƙarshe, wani sati sai mu ƙarasa. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya mana afuwa da rangwame. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.